Da masu kallon mu suke kallo, wannan su ne wayannan dabbobi shanu wanda aka raba a wannan guri domin ba da tallafi, wanda mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya zo domin ganin wayannan shanu. Gashi na kamar yadda kuke kallo, mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano a waliyo baya. Kamar da kuke kallo, wayannan su ne wayannan dabbobi, ga sunan shanu wanda mai girma gwamna ya raba da tallafi ga matasa, inda ya zo domin ganin wayannan shanu. Aga. Mai girma gwamna His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf ya zo domin ganin wayannan shanu, wanda shine aka kaddamar da shiri domin ba wayannan matasa da aka yaye bayan kammala wannan horo da suka ɗauka na kiwon dabbobi a wannan makaranta mai albarka. Na mai girma gwamna ya zo domin ganewa idansa wayannan shanu kamar yadda kuke kallo, ga sunan. Kuma mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano yana tsaye domin tare da shugabannin wannan makaranta da kwamishinan ma'aikatar noma ta jihar Kano, wanda a cikin ikon Allah, kamar da kuke kallo, mai girma gwamna shi ya tako da kafarsa don ya zo ya ga.
Zo ka ɗauka.
Wannan su ne ƙaddamarwa da mai girma gwamna na wato kiwon shanu, wanda ke shanu matasa da kuma abinci da aka ba su na wata.
Aga, matsa daga nan, matsa daga nan.
Wanda mai girma gwamna ya sa waɗannan 'yan kwamiti suka zaɓa suka horar har na wani lokaci don su koyi harkar kiwon shanu. An ba su shanu masu lafiya, kuma za su iya kiwon su, su ci abinci, su girma da magani da aka ba su har na wata 3. Abin da muke fata a nan shine, kamar yadda tsarin mai girma gwamna yake, da ka je ana cewa da baka ciki ana koya ma yadda ake kiwon. Wannan abin da yake so shine waɗannan matasa su kiwata waɗannan shanu su kai wani munzali inda za su sayar da su su samu abin kansu, inda za su samu wasu shanun ma su ƙara kiwatawa su sayar. Shanu biyu, ina fata su zama shanu biyar ba huɗu, su zama shanu 10, shanu 20, har illa masha Allah.
Allah ya sa.
Manufar mai girma gwamna ce wannan abu da kuma su wannan 'yan kwamiti da ya kafa wanda suke zaɓo jaruman matasa su kuma dage wajen tarbiyyantar da su da horar da su kan.
Allah ya ƙara hajiya lafiya. Allah ya raba ka da hajiya lafiya, gwamna. Jawabin
Kamar da kuke ji kenan. Yanzu haka mai girma gwamna zai je inda wayannan raguna suke, kamar yadda masu kallon mu suke. Wayannan su ne ɓangaren wayannan raguna.
Jagoranci wannan tawaga tashi domin zuwa wajen tumaki su kuma da aka tanada kamar yadda kuka gani. Mun ga shanu, tumaki, alhamdulillah.
Hey, okay, sorry.
So
Dan buɗe mana, dan buɗe mana. Dan buɗe, dan buɗe. A ni dan shiga sa.
Dan jawo nan ba, dan jawo nan ba.
So alhamdulillah, kamar yadda kuke gani.
Wayannan kuma raguna ne waɗanda suka kwato matasa waɗanda aka horar da su na wani tsawon lokaci su ma don koya musu yadda ake kiwon wayannan raguna. Raguna biyu ne ake ba kowane matashi.
Ai voice din in ka je can ba za ka ji me yake cewa ba.
Abin da kuma gwamna yake fata shi ne in ka kiwata raguna tun suna raguna biyu su zama shida, su zama 10, su zama 20, ya zama ka samu hanyar da za ka
Wa alaikum salam. Madalla. Duk su ne a taron ragunan ma a ciki. Eh.
Kun ga tumaki, kuma kun ga kayan aiki.
Allah raba ka da aiki.
Allah ya tsare Abba. Allah ya tsare Abba.
Let's go, Baba.
Girma gwamna kenan bayan kammala zuwansa don ganin wayannan dabbobi da ya gani kamar shanu da raguna da kuma tumaki kamar yadda ya gani.
Sina.
Duk da yadda yanayin kura ya yi yawa a gurin nan, gashi nan kuna gani mai girma gwamna yana ɗan toshe hanci saboda kura da ke tashi a wannan guri.
Hey.
Ya muke.
Da jagora.
Eh, ya ake su. Sai jagora. Amin.
Jalo.
Mai girma zababben gwamnan jihar Kano, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf kenan yanzu haka yayin shigarsa mota bayan kammala wannan taro.
Allah taimaka. Ai, wani aka tuntube.
Go!
Gyara, gyara, gyara.